Aka ji a labaran duniyar, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kila dubban yara na cikin waɗanda suka mutu sakamakon girgizar ƙasar da ta auku a kudancin Turkiyya da arewacin Siriya. Sama da mutane 5,000 ne dai aka gano sun mutu zuwa yanzu, kana akalla 15,000 sun jikkata. Ƙungiyar ceto da mazauna yankin na ci gaba da neman waɗanda suke raye. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Taimako ya fara isa ƙasar Turkiyya daga faɗin duniya, duk da cewa kaɗan ne ya iya kaiwa ga ƙasar Siriya. A ƙasar ta Turkiyya, jiragen saman da ke kai masu aikin ceto da kayan agajin gaggawa daga ƙasashen Jamus da Isra'ila da India da Spaniya da Romania da kuma Sabiya sun sauka a filin saukar jiragen sama na Adana. Angela Kearney ita ce wakilar asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF a ƙasar Siriya a baya, kuma ta sake dawowa don taimakawa a daidai lokacin da ake buƙatar agajin gaggawa. Yayin da take magana daga birnin Aleppo, ta shaida BBC cewa ƙananan yara na cikin waɗanda suke ɗanɗana mummunan tasirin bala'in girgizar ƙasar da ta faru.
Just seeing the children's eyes and you know that they are frightened and then.
Ta ce da ka kalli idanun ƙananan yaran za ka san cewa lallai suna cikin hali na ɗumauta. Kana da zarar wucewar mota ta ɗan motsa ƙasa, suka riƙa tunanin irin abubuwan da ke biyo bayan girgizar ƙasar ne. Waɗannan yara na buƙatar yin wasanni, amma abubuwan da muka gano da safiyar yau a lokacin da muke zagaya cikin matsugunan, kamata ya a ce wurare ne na koyar da ƙananan yara, amma yanzu waɗannan makarantu sun zama wuraren ceto da fakewa da kuma na bakin ciki. Mutane sun rasa 'yan uwansu da iyalansu.
Just basic human needs.
Gwamnatin ƙasar Siriya ta toshe hanyoyin kai kayan agaji a yankunan da ke hannun 'yan tawaye. Ministar harkokin wajen Jamus, Annalena Baerbock, ta kira ga ƙasashe a faɗin duniya da su yi wa gwamnatin ta Siriya matsin lambar na ta bayar da damar kai kayan agajin zuwa yankunan da girgizar ƙasar ta shafa a can.
Mit den fast minütlich steigenden Todesopfern und nach wie vor unglaublich vielen Vermissten.
Ta ce a yayin da alƙaluman waɗanda suka rasa rayukansu ke karuwa a kowane minti ɗaya, kana yawan mutanen da suka yi ɓatan dabo ke da matuƙar yawa, muhimmin abin yi yanzu shine kayan agajin jin kai su kai ga inda ake buƙatar su, kuma ko shakka babu a yankin arewa maso yammacin Siriya ne, saboda ana tsananin buƙatar su a can. Shi yasa ya kamata manyan ƙasashen duniya da suka hada da Rasha su yi amfani da ƙarfin faɗa a jinsu kan gwamnatin ƙasar Siriya wajen tabbatar da ganin cewa kayan agajin jin kan sun kai ga ainihin waɗanda bala'in ya shafa a can.
Dass die humanitäre Hilfe für die Opfer dort auch ankommen kann.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce mutane miliyan 23 ne afkuwar bala'in ta shafa, a yayin da adadin ke ci gaba da karuwa. Shugaban hukumar ta WHO ya bayyana damuwa game da ƙarancin samun bayanai daga wasu yankunan da girgizar ƙasar ta afkawa.
To a gaishe da Bilkisu Babangida. To game da yadda aikin ke wato aikin ceton ke ci gaba da gudana, ɗazu-ɗazun nan na tattauna da wani mazaunin garin Elazig na Turkiyya, Ali Ya'u Yusuf, wanda ya mun ƙarin bayani.
Tun lokacin abin ya faru aka yi mobilizing rescue team suka je wajen suna ta yi, har yanzu kuma sai dai kawai karo su ake yi, suna nan suna ta iya ƙoƙarin su. Har yanzu duk da ma cewa su akwai international community ma da suka zo suna taimakawa
a ƙungiyoyin ƙasashen waje.
Yau akwai ƙungiyoyin ƙasashen waje kamar Azerbaijan, kamar ana abin yana faruwa wasu a lokacin ma suka taso. Greece ba sun zo, inda ma ana zaman doya da manja ma su ma sun taso sun zo suna taimakawa. Dan abin gaskiya sai dai wanda ya gani kawai. Ana ta yi, amma har yanzu ba a samu ma an yi ricin waɗansu wajajen ba. Dan ɗazun nan ma ake nuna cewa an tono ta mata da 'ya'yanta kusan su biyu lafiya kalau bacin kusan awa 28 kenan. Ana nan ana ta suno ne ta hanya ta kasa ma ba wai lalle ba ne ma motoci suna zuwa, duk wanda suke zuwa harkan ceton ma ta sama suke shiga. Shine abin da ya ƙara rikita abin dama.
Kamar wani hali ake ciki a asibitoci yanzu inda mutane da dama ke jinya?
A halin da ake ciki a yanzu haka, yawanci irin dai mutane da in sun ji ciwo sosai ana ɗaukan su a air ambulance ne, ana ɗaukan su daga garurukan da suka ji ciwo din ana kai su kamar Istanbul ko Ankara, capital city din su kenan. Asibitoci dai duk a cike suke da mutane, duk wanda suka ji ciwo ana kai su, kuma waɗanda ma an kwashe su an kai su asibitin wanda iyalin su ma ba su san ko an rescue din su ba ko suna ƙarƙashin ƙasa har yanzu. An rubuto sunayen su ma da yawa, an saka a platforms na groups ana ci ana sharing dan mutane ma su san halin da yan uwansu suke ciki.
To kamar na san ana ta kira ga jama'a su je su bayar da gudunmawar jini ko?
Eh, haka ne, duk inda kake, a kowane state da kake, akwai guraren da ake zuwa ake bada jini. Duk wanda ya ga zai iya din ana zuwa, kuma gaskiya alhamdulillah mutane sun amsa kira, suna zuwa suna bada jini sosai. To ka san anan in abu ya zo na national issue, gaba ɗaya haɗa kai ake yi a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ba ma jini kaɗai ba, waɗansu har kaya ma, su barguna, kayan abinci da sauransu ma suna haɗa suna turawa.
To kamar yanzu wani hali 'yan uwan waɗanda ba a kai ga gano 'yan uwansu ba suke ciki kenan?
Gaskiya ana cikin hali ne na tashin hankali sosai, kasancewa su mutanen nan gurin suna da son yan uwansu sosai. Waɗansu ma su ba su bane suka abin ya rubuta da su, amma kaman ma sun yadda suke ji a cikin su har suna kaman ma da a ce su ne ma a kasan ba yan uwan nasu ba. Za ka kalle su suna nan suna ta kuka, abun ban tausayi. Sai dai kawai mu taya su da addu'a. Mu da abun ya shafi wajajen mu da bamu ji raunin ba, mu mun sanya suke ji a ransu. Suna nan suna ta kuka, mu kuma muna nan muna ta taya su da addu'a ne.
Ali Ya'u Yusuf kenan, wani mazaunin garin Elazığ na Turkiya. To rahotanni daga Turkiyyar na cewa an samu ceto wani ɗan wasan ƙwallon ƙafa ɗan asalin Ghana, Christian Atsu, da ransa daga cikin tarkacen ginin da yake zaune. Masu aikin ceto ne suka ji muryarsa yana neman agaji yayin da suke tonon baraguzan ginin. Dan wasan mai shekaru 31, wanda ya taɓa buga wasa a ƙungiyoyin Chelsea da Black Star, ya sami 'yan raunuka kuma yanzu haka yana karɓar magani a asibiti. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Bayanai sun nuna cewa an ceto ɗan wasan ne yau da safe, kimanin sa'o'i 26 bayan faruwar girgizar ƙasar. Wani mai gabatar da labaran wasanni a ƙasar ta Turkiyya, Yazik Sabuncuoglu, ne ya saka wani sako a shafinsa na Twitter cewa an zakulo Christian Atsu daga cikin baraguzai da ransa. Dan wasan na zaune ne a hawa na tara na wani gini mai hawa 12 lokacin da girgizar ta afku. A can gida Ghana dai ana nuna damuwa kan halin lafiyar dan wasan, inda har shugaban ƙasar Nana Akufo-Addo da tsohon shugaban ƙasar John Mahama duk suka yi kira ga 'yan ƙasar da su yi masa addu'a. Ita ma dai hukumar ƙwallon ƙafa ta Ghana ta fitar da sanarwa tana kira ga 'yan ƙasar da su yi wa tsohon ɗan wasan na Black Stars Atsu, wanda ya buga wa ƙasar wasa har sau 65, addu'a. Sai dai kawo yanzu manajansa da kuma ƙungiyar da ake buga wasa ba su fitar da sanarwa game da cetoshin da aka yi ba. Christian Atsu dai ya buga yawancin wasansa ne a ƙasar Ingila tun a lokacin da ya shiga ƙungiyar Chelsea a watan Satumban 2013. Ya dai ciwa ƙungiyarsa ta Hatayspor wasa 'yan sa'o'i kafin faruwar wannan bala'in.
Rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya haɗa mana kenan. To daga Turkiya yanzu bari mu je Jamhuriyar Nijar. Can ma dai kan batun wani ibtila'in ne. Ƙungiyar ɗalibai ta Jamhuriyar Nijar ɗin ta nuna takaicinta kan abin da ta kira rashin kulawa daga mahukuntan ƙasar kan makarantu, abin da ke janyo asarar rayukan ɗalibai. Ƙungiyar dai na mayar da martani ne kan tashin wata gobara a makarantar CAT da ke Damagaram, inda wasu ɗalibai suka mutu. Yanzu haka dai kiraye-kiraye na ci gaba da karuwa a Jamhuriyar ta Nijar ga mahukunta su samar da azuzuwan bulo da bulo maimakon na zana da ake da su. Daga mai ga rahoton Cimaila Isufu.
A cikin sanarwar ce da kwamitin zartarwar ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa CDUSN ya fitar jim kaɗan bayan afkuwar iftila'in gobarar da ya yi sanadiyar rasa rayukan ɗalibai uku na kwalejin kimiyya da fasaha na garin Damagaram. 'Yan makarantar na ƙasa suka yi tir da yadda suka ce gwamnati ke sa ido tana kallon ɗalibai na rasa rayukansu a cikin gobara daban-daban, inda suka kira ga gwamnatin da ta naɗa wani kwamiti da zai gudanar da bincike don gano musabbabin tashin gobarar.
Kwamitin zartarwa ta yi tir da Allah wadai ga kullum, kamar yadda kuka sani, daga an ce kwana biyu uku gobara ta tashi, ɗalibai sun rasu ko kuma kayan ɗalibai sun ƙone. Saboda haka kwamitin zartarwa ta ƙasa ta yi tir da Allah wadai, kuma tana ce ma gwamnati dukkanin wanda suke da hannu a cikin wannan abun da yake faruwa a yi mana créer condition a hiddo su. Baya ga haka, in ba a hiddo su ba, muna ce ma duka ɗalibai kamar na secondary, na university da sauransu, saboda ba za mu yadda ba, ba za mu lamunta ba a ce kullum an yi gobara, ɗalibai kai ka tura ɗanka gobe ya je ya ɗauki karatu ya dawo, gobe sai ka iske shi ko kuma ka ji labari ya rasu ko kuma ya ji rauni. Saboda haka mu mun yi tir da Allah wadai da wannan abun. Muna neman gwamnati da duk wanda suke iya ba da gudunma a samu masu yin wannan abubuwa.
Game kuma da matsalolin da ke damun ɓangaren ilimi a ƙasar, ƙungiyar ta 'yan makaranta ta buƙaci gwamnati da ta gaggauta biya musu wasu buƙatu da suka ce har yanzu ake tahiya a hawainiya a kai.
Da a biya allowance allowance na ɗalibai wanda kuka sani, kamar masu aikin hannu wanda suke jami'o'i da sauransu. Baya ga haka, akwai wata allowance wanda ake ba da, aide sociale, wanda ake cewa har yanzu akwai waɗanda sunayensu an manta ba a biya ba, mai an yi reclamation gurin ANAP, har yanzu ba a biya su ba. Baya ga haka kuma, cikin wagga allowance kin ne, har yanzu da muke wannan wata na biyu cikin shekara 2013, ba a ma fara amsan takardu wanda za a ba ma ɗalibai wannan allowance na shekara 2021 da 2022. Baya ga haka, kwamitin zartarwa ta yi tir da Allah wadai da abubuwan da yake faruwa a jami'an Zinder. Ana so a hana ma wasu ɗalibai kamar wanda sun kai kimani dubu da wani abu, za a ce musu shekarar nan da suka yi ba ta yi ba, za su sake shekaru. Baya ga haka, muna ce ma gwamnati da ta duba wannan harkar wannan na ɗalibai na University Zinder.
Daga ƙarshe, kwamitin zartarwar ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa USN ya miƙa gaisuwar ta'aziyya da jimami ga gwamnatoci da al'ummomin ƙasashen Turkiyya da Siriya game da iftila'in girgizar ƙasa da ya sanadiyar mutuwar dubban mutane a ƙasashen. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Niger.
To a Jamhuriyar ta Nijar yanzu agogo na cewa ƙarfe 3 ne da minti 17, haka abin yake a Najeriya. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Daga baya cikin shirin za ku ji wani yunkuri da mahukunta a Najeriya ke yi na magance matsalolin da maniyata, wato maniyatan ƙasar ke fuskanta yayin ibadar hajji da umara. To amma kafin hakan, wani sabon rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa rashin aikin yi ne ummul haba'isin shigar matasa ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi, ba wai addini ba, a yankin kudu da hamadar Sahara. Rahoton na shirin samar da ci gaba na Majalisar Ɗinkin Duniyar ya yi nazari kan dubban mutane a ƙasashen Afirka takwas, ciki har da Mali da Najeriya da Somalia da kuma Sudan. Ga fassarar rahoton Imogen Foulkes.
Rahoton ya yi gargaɗin cewa yankin kudu da Saharar Afirka ya zama wata babbar cibiyar masu tsatsauran ra'ayi. A shekarar 2021, kashi 48 bisa ɗari na duka mace-mace masu nasaba da ayyukan ta'addanci sun fara a can ne. Amma kuma binciken na Majalisar Ɗinkin Duniyar ya yi nuni da cewa addini ba shine babban ummul haba'isin da ke jan hankulan waɗanda ke shiga cikin ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi ba. Kashi 40 bisa ɗari na waɗanda aka gudanar da bincike a kansu, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniyar, na da buƙata ta gaggawa game da ababen more rayuwa a lokacin da suka shiga cikin ƙungiyoyin. Kana kashi 25 bisa ɗari sun bayyana samun dama ta guraben ayyuka ne dalili, a yayin da kashi 17 bisa ɗari kacal suka bayyana addini a matsayin dalili. Irin yanayin ilimin da mutane ke da shi ka iya takaita yiwuwarsu na shiga cikin ƙungiyoyi.